Dama na ce usul na lalacewa ɗan adam guda huɗu ne. Na farko, idan baya sallah. Dama ita sallah take nuna tauhidin ka. In ka je kai sallah kawai kana da tauhidi, tunda tauhidi fassara tauhidi ne. Mutum ba zai je sallah ba sai ya yarda la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Don baka sallah, abu ya lalace ma. Na biyu, iyaye. Da ka fara ɗaukan alhakin iyayenka, to ba abin da zaka samu daidai. Na uku, rashin zuwa makaranta a ilimi, saboda jahili kwakwalwarsa a nan shaidan yake daka. Dama kai baka da wani ma'aunin halal da haram, ko wajibi da mustahabbi da makaruhi da haramun, babu a kwakwalwar jahili. Komai yake yi, sai ya ɗauki haramun ya mai da ita daidai, sai ya ɗauki wajibi ya mai da shi mustahabbi, sai ya ɗauki mustahabbi ya mai da shi wajibi, sai ya ɗauki haramun ya mai da ita halal, sai ya ɗauki halal ya mai da ita haramun, saboda kwakwalwarsa ba ta da sikelin ilimi. Da haka a shirme yake tafiya. To sannan na huɗu, rashin sana'a. Duk mutumin da baya sana'a,